Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya Yau dai shiri ne wanda ke gayyatar 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, inda muke tattauna akan muhimman al'amura da ya shafi Najeriya da ma ita kanta wato al'umma ciki baki ɗaya. A yau kuwa cikin shirin wanda ni Amin Ɗahirin jagoranta, za muna tare ne da Gambo Isa, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan akwai Injiniya Habibu Garba Malumfashi, wanda zai kasance tare da mu a cikin shirin a kowane irin lokaci. Abubuwan da za mu duba kuwa yau, shirin namu kacokan zai tattauna ne a game da kasafin kuɗi na shekara ta 2025 wanda shugaban na Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a zauren majalisa a yau wato Laraba, wanda kuma kasafin ya kai kimanin naira tiriliyan 47.9 ne a matsayin kasafin kuɗi na 2025, wanda kuma ya haura kasafin da aka yi na a shekarar ta gabata wadda ta 2024, wanda har yanzu da shi ake aiki, da kimanin kashi 36.8. Wannan kuma kasafi ya nuna cewa akwai ɓangarori da suka fi baiwa fifiko, musamman ɓangaren da ya shafi sha'anin harkar tsaro da kuma ilimi. Sannan kuma a cikin wannan kasafin da ya nuna cewa akwai basussuka da za a ciyo daga ciki da wajen Najeriya wanda ya kai kimanin har tiriliyan 13. Kasafin kuma da ya zo da abubuwa da dama wanda kamar shi shugaban ƙasan ya ce zai mai da hankali ne kasafin domin a ga cewa an rage hauhawar farashin kayayyaki da kimanin kashi 15, sannan kuma inganta sauran ɓangarori da masu matuƙar tasiri a Najeriya. To da muna fashin baki yau kamar na gaya muku tare da Gambo Isa ne, wanda mai nazari ne akan abubuwan da shafi sha'anin harkar kasafi da kuma bincike ne da kullum, wanda kuma tare da shi ne za mu tattauna a game da abubuwan da shafi kasafin na wannan shekara. To Gambo, barka da kasance da mu ɓangare.
Barka da Malam Aminu, barka mu da safe.
To Gambo, a yau dai lokaci ya riga yi, za mu iya cewa shugaba ya riga ya gabatar da kasafin nasa ga majalisa domin ta ma ta yi mishi karatu da bita a ƙarshe, wato ta ma ta gama nata aikin akan kasafin har a maida ma da shi don ya sa hannu ya zama doka. To wannan kasafi dai za mu iya cewa ya haura kasafi fiye da na shekarar ta gabata wanda shi ake amfani, wanda an ce ma sai watan Yuni zai kare na shekarar 2025 ɗin kanta. Kuma kamar dai a tsari na Najeriya, ko saboda tattalin arzikinmu ne, za a kusan kowace shekara kasafin he dai ya gaba, baya tsayawa inda ke kuma ya baya. Saboda haka kasafin na wannan shekaran da ya kallace shi.
To alhamdulillah Malam Aminu da bani wannan dama. Abin da ya kamata mu duba, abin da shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya je gaban 'yan majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai a ranar Laraban nan, inda yake gabatar da kasafin shekara mai gabata wato 2025. Abin da ke faruwa bayan ya ba da irin gaisuwa na musamman, wato gane suwa da waya wajen inda a wajen wannan taron ba gabatar da kasafin kuɗi na shekara mai zuwa, akwai mataimakin shugaban ƙasa, sannan kuma shi shugaban majalisar dattawa wato Godswill Akpabio da kuma speaker wato kakakin majalisar dattawa wato Abbas, inda da sauran manyan su kusoshin gwamnatin shi kamar su chief of staff da sauran makamantansu. Malam Aminu, abin da shi wannan kasafin da muke magana akai yake ƙoƙarin nunawa shine shugaba Ahmed Bola Tinubu abin da ke gaya ma 'yan majalisa, kuma kamar da ka ce su yi ya kamata na duba a cikin wannan kasafin wannan shekara na triliyan 47 da wani digon biliyan 90 ko da wani abu. To abin da yake gaya musu anan shine wannan yana cewa akan cewa duk da cewa san 'yan ƙasa suna cikin mawuyacin hali wanda shi ya sani sosai, amma yana cikin ƙudurin abin da ya amana duk wani ɗan ƙasa ya ƙoƙari ya yarda da wannan irin kasafin saboda a ƙoƙari a ceto da ƙasar nan ta wajen tattalin arzikin ƙasan, inda a maida wato Najeriya a inda ya kamata, inda 'yan ƙasa za su samu wala da kuma wasu abubuwan da ya more rayuwa da sauran makamantansu. To a wannan batun nashi da ya yi a gaban 'yan majalisar dattawa da majalisar wakilai na karo na 10th Assembly wanda muke magana.
Wato ta goma.
Ya majalisa ta goma. Ya yi maganganu da ɗan dama Malam Aminu. Na ɗaya, duba abin da ake cewa Renew Hope ɗin shi, wato ba da tsammani ma 'yan ƙasa. Sannan kuma ya yi magana akan wannan tafiyan Tafiya ne ba wai tashi kaɗai ba, tafiya ne wanda ta shafi su 'yan majalisun da kuma mu 'yan ƙasa gabaki ɗaya mu ba da goyon baya a ƙoƙari a cimma wayannan abubuwan da ake so a cimma akan wannan maganan kasafin ƙasa ɗin. Na uku kuma ya duba ya yi magana akan cewa lokaci ya yi inda za a daina yawan kashe-kashen kuɗi irin wato capital expenditure da sauran makamantansu. Sannan ya yi magana akan cewa dole ne kuma ma'aikatan gwamnati su masu taimaka a tafiya ita wannan gwamnati, wato na ƙudurorin gwamnatin nan a ƙoƙari a tafi bai ɗaya, wato a tsintsiya ɗaya maɗaurinta guda ɗaya, wato 'yan ƙasa su ba ma ita wannan gwamnati ɗin dama. Kuma ya gani ya kuma ya sani akan cewa ana cikin wasu halaye, amma dole ne mu rungumi halin da muke ciki, saboda wannan gwamnatin tana ƙoƙarin ceto ƙasar ne a cikin wani mawuyacin hali wanda tattalin arzikin ƙasar ta riga ta karye. Sannan kuma ya nuna akan cewa waɗansu ƙudurorin da suka dinga yi, wato na kamar da mun sha faɗa a nan, irin na cire irin su kamar tallafin man fetur da sauran makamantan, an yi shi ne ba wai don a musguna ko kuma a sa mutanen ƙasa a cikin wani mawuyacin hali ba ne. A'a, an yi shi ne saboda a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan, sannan kuma a samo aikin yi ma matasa, sannan kuma a ba da ingantaccen wato ilimi ma yaran mu da sauran makamantansu. Yana cikin abubuwan da ya dinga jera yake magana akan wannan kasafin wannan shekara na mai zuwa, insha Allah muna raye. Sannan sai ya waiwayi baya nuna akan cewa kamar da ka faɗa, a wannan shekaran karnin da muke ciki na wanda muke ciki, wanda a cikin wata 9 ya ce ai an samu abin da ake faɗa wato tattalin arzikin ƙasar nan ya ɗan karu da wasu ɗan maki, wanda cin gaba kenan da aka samu. Sannan kuma wato talauci a faɗan shi Ahmed Bola Tinubu da yaddan 'yan ƙasa da suka yadda aka jajirce ana cikin wannan halin da ake ciki ɗin, an samu ɗan yiwuwan wajen karuwan walwala da tattalin arziki da sauran makamantansu.
Tattalin arziki haka.
Malam Aminu, abubuwa da yawa da ya zayyana a cikin wannan kasafinsa da dai na ƙasar nan, wanda ya waiwaye baya ya duba akan cewa an ka duba wato tattalin wato kasafin da muke ciki yanzu wanda bai kare ba, duk da cewa an samu wasu tsaiko, amma an ƙoƙari an jajirce an bi kudurorin da aka sa a cikin wannan tattalin arzikin da muke ciki din. Kuma yana fatan akan cewa a shekara mai zuwa insha Allah 2025 za a bi abin da ke cikin ƙunshi a cikin tattalin arzikin abin nan a cikin wato budget ɗin da aka yi na shekara mai zuwa, Malam Aminu, wanda ya bayar kamar da ka faɗa ta sama da na shekarar da muke ciki. Wato in ka duba za ga akan cewa na wannan shekara mai zuwa za a shiga ɗin a yayi akan tiriliyan 47 da biliyan 90 da wani abu, wanda ya duba a wannan maganganunsa ya akan cewa wannan kuɗin da aka yi budget ɗin za a samu kuɗin shiga na ɗaya, wanda wato revenue kenan mai ɗan dama, inda ya ce a yi a shekarar da muke ciki yanzu, in baka in za ka yadda Malam Aminu, kuma mun sani a cikin wata 9 a yi an samu kuɗin shiga mai ɗan dama. Amma dai kawai abin da ke damun ƙasar nan dama in ka zo maganan wato kasafin kuɗi ko kuma aiwatar da wannan kuɗin kafin kuɗin shine ana samun a wani hanya ɗin ana samun inda za ga abin cewa abin da ake kashe kuɗin ya fi yawa da abin da kuɗin shigowa. Amma Malam Aminu, shi Ahmed Bola Tinubu abin da yake faɗa ma 'yan majalisa tarayya a yau da ya je ba da wannan kasafin kuɗinsa na shekara mai zuwa, ya nuna musu ne, Malam Aminu, akan cewa dole ne fa a jajirce a bi wayansu hanyoyin da suke so su amfani da shi saboda a cimma a ganin cewa wannan kasafin kuɗi na shekara 2025 ɗin an samu ci gaba.
Ci gaba.
Na ɗaya kenan. Wato abin da yake nuna ma 'yan majalisar shine akwai wasu kudurorin da ya mika wanda mun san a kwanaki bayan nan ko kuma cikin sati biyu da suka wuce ana ta maganan haraji da wasu abubuwa sauransu. To yana cikin irin hanyoyin da yake ganin akan cewa a mara mishi baya a bi wayannan irin kudurorin da yake ba da dama din saboda a samu a cimma wannan kasafin kuɗin da ake so a yi na shekara mai zuwa na tiriliyan 47 da biliyan 90 80 da wani abu, Malam Aminu.
To misali idan muka kallaci kan kasafin, kamar yadda ya nuna cewa akwai bashi da za a ciwo har tiriliyan 13, wanda ke dama 'yan ƙasa da yawa abin da suke ta faman tsoro batun ciwo bashi, ciwo bashi, ciwo bashin nan. Ba wai yawan kasafin ba, To amma idan ka duba yadda ne da za a tara kuɗaɗen kasafin, shine abin tashin hankali. Kuma ana ganin kamar ita kanta wannan gwamnatin da ta zo ba ta da aiki sai ciwo bashi, ciwo bashi, ciwo bashi. A kasafin da ya wuce ma da aka ciwo bashi aka cika gibi. Yanzu ma hakan ana magana akwai bashi da za a biya, sannan kuma akwai bashi da za a ciwo tiriliyan 13 daidai domin a cike da wannan gibi na wannan kasafin na 2025. Baka tunanin cewa batun shi wannan bashin zai zama wata babbar illa ce ga aiwatar da kasafin da kuma tattalin arzikin ƙasa?
Malam Aminu, ba wai yana ce za a ciwo bashi na tiriliyan sha uku kuma 15 kamar da wasu muke ta ji da miliyan da biliyan 91 ɗin ba ne.
uku
A'a, abin da yake nuna akan cewa a cikin wannan kasafi na shekara mai zuwa na tiriliyan 47 da 90 da muke magana ɗin, ai suna tunanin su kasa ita wato kasafin kuɗi yana magana akan cewa yawan iya kuɗin da za su suke tunanin za su samu, sannan kuma abubuwan da za su kashe ta wannan kuɗin da sauran makamantansu. To sun yi abin da ake cewa kamar projection akan cewa suna tunanin insha Allah a cikin shekara mai zuwa za su tara kuɗi, zunzurutu kuɗi ta wajen harajoji da kuma wasu hanyoyin da ake samun kuɗi, kamar kan da ka sani akwai Nigerian Custom, akwai kuma FIRS da sauran makamantansu dai. Suna tunanin wannan a cikin kasafin da aka yi na shekara mai zuwa din a tiriliyan 34 da 92 na wato kuɗin da ake tunanin zai shigo cikin baitulmalin gwamnatin tarayya kenan. To amma kuma ya ce akan a cikin in aka samu tiriliyan 34 da biliyan 92 da na faɗa ɗin, to idan ka kawo wannan magana ka faɗa na debt da kake magana na Bashi na tiriliyan 13 da wani abu da muke magana.
bashi. 13.
To Malam Aminu, in aka cire abin da ya rage ne shine ake cewa yake magana akan cewa wannan kuɗin da ya rage din shine abin da ake cewa za a biya basussuka ne wanda ake na gida da kuma na waje a cikin wannan kuɗin, wanda za a amfani da gross domestic product, wato hanyoyin shigo kuɗi da sauran makamantansu, shine za a samu a yi servicing ɗin wannan an ƙara an aje wannan kuɗin na servicing ɗin basussuka ne da sauran makamantansu, Malam Aminu. To idan ka duba ya nuna akan cewa idan aka shiga shekara mai zuwa, wato kamar da ka faɗa, inflation wato zai yawa Hauhawar farashin kayayyaki zai sauka da kashi 30 da Yawa 30 percentage kenan, kashi 30 da kashi 34 da shida na percentage, wato kashi 15 na za a samu abubuwa za su yi sauƙi, wanda za a samu cin gaba na wajen morewar rayuwa da sauran makamantansu.
Za a rage hauhawar farashin kayayyaki. 15.
Amma abin da muke za kamata mu duba ana, Malam Aminu, shine kamar da shi Ahmed Bola Tinubu, shugaban ƙasa, ya ba da wannan kasafin nashi a gaban 'yan majalisar dattawa da kuma wakilai, inda yake neman yardar su dudduba duk abin da ya kamata. Ai ya ayyana wasu abubuwan da za su yi da wannan kuɗi ɗin, inda ya yi magana wato kamar ki abubuwan ne ya kamata za a yi da wannan kuɗi ɗin kenan. Akwai maganan tsaro, inda ya ba su kashi wajen biliyan triliyan 4 da biliyan 91. Sannan kuma akwai maganan kayan more rayuwa irin su ba wa mutane tituna masu inganci, inda aka a cikin wannan kasafin da muke magana yanzu na shekara mai zuwa an yi maganan Lagos Calabar Coastal Road, wato hanyar ruwan da za a gyara na hanyar tsakanin Iko zuwa Calabar. Sannan kuma akwai wannan project da ya kirkiro na Lagos Ibadan Badagry to Sokoto Highway, wanda za a yi wannan ayyukan. To suna cikin jerin ayyukan da za a yi a cikin shekara mai zuwa, Malam Aminu. Kuma abin da yake bani takaici a nan, Malam Aminu, shine an ma manta maganan kwangilan da aka ce za ake na tsakanin Abuja zuwa Kano, wanda mun san cewa Julius Berger ne take, kuma an karɓe saboda wasu abubuwa ne da ya su 'yan gwamnati suka san ba amma sa a cikin wannan kasafin kuɗin da ake so a yi na shekara mai zuwa ba. Kuma muna ganin akan cewa ya kamata su kuma 'yan majalisa ɗin, kamar da shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya ce musu akan cewa ya mika musu wannan abin kuma su duba su yi mai yiwuwa akan duk wani ya kamata. To za mu kira ko kuma mu ja hankalin su a 'yan majalisar mu, dattawan da kuma wakilan wanda suke cikin kwamiti ɗin ayyuka, wato works da sauran makamantansu, su duba wannan wajen kan shin me yasa kawai aka sa maganan wato Lagos Calabar Coastal Highway, da kuma aka sa na kawai Badagry Sokoto Highway, kuma aka manta maganan hanyar Abuja Kaduna, wanda mun san abubuwan da ke faruwa wannan hanya an jima, duk da cewa ba wannan gwamnati ne ta ba da wannan kwangilan ba, amma ya kamata a woyi a yi wanda abin da ya kamata.
To baka tunanin kila ko ba mamaki shi wannan aikin tuni an riga an gama da batun tsarin shi, ba batun yanzu an ƙara sa kuɗi a cikin kasafi?
Malam Aminu, ai maganan cewa batun shi an wuce ba zan yadda akan haka ba, Malam Aminu, saboda ai gwamnati ai abin da muke cewa continuity ne. Idan ma ita wannan kamfanin da aka ba ma aikin wannan maganan Abuja Kano din ba su yi abin da ya kamata ba, kamata a ce a lokacin za a ba da wannan kasafin a gaya mana in ma an karɓe wannan kwangila a wannan dan kwangila din, so wa aka ba ma kuma akan wani abu ne, kuma me yasa ba za a ƙoƙari a karasa wannan aikin ba? Saboda in ka duba a cikin wannan kasafin kuɗi shi da ya a gabaki da a takaicen sa, Malam Aminu, a gan maganan infrastructure kamar da nake magana, wato kayayyakin more rayuwa, inda ya maganan hanyoyi da sauran makamantan nan, kwata-kwata ban ga wata hanyar da aka yi magana ta wajen arewacin ƙasar nan ba.
kayayyakin more
Mu kullum muna ƙoƙarin nuna ma wakilanmu da sauransu akan cewa ba wai sun je can kawai a yi wani kaza kaza, dan ya yi magana akan cewa an yi an sa a cikin kasafi maganan wato Lagos ko Lagos Calabar Coastal Highway, sannan kuma na Lagos Sokoto, yawa Badagry Sokoto Highway ɗin nan.
Badagry, Sokoto, Badagry.
To amma inda aka fi yawan bi saboda a samu cin gaba wajen fito da kayayyakin abinci da sauran makamantansu, ai Malam Aminu, za ga aka yi cewa ko da ya ce Badagry Sokoto Highway ɗin nan, ai hanya ce guda ɗaya ta, amma babban hanyar da ya kamata a ce an yi magana akan ta wanda za a take connecting din Abuja da kuma zuwa Lagos ɗin ma, Abuja zuwa kuma arewa maso gabas kuma arewa maso yamma da sauran makamantansu, Malam Yawwa, wannan Gaskiya shine maganar da ya kamata.
Wato dai hanyar dai Kaduna dai kamar Abuja, Kaduna, Kano. Zuwa wasu gurare.
Sannan in kai gaba kuma in ka je jihohi kamar Bauchi da Gombe, akwai hanyoyin da nake tunani ya kamata a ce a cikin irin wannan kasafin ma an duba, wato kamar a dubi kamar tsakanin ita ma Federal Road ne, wato aka duba hanyar Gombe zuwa Adamawa, Gombe zuwa Borno, Borno ta wajen Biu da sauran makamantansu, Malam Aminu, duk irin wannan abin da ya kamata ya duba kenan. Sannan sai magana akan cewa harkan tsaro an ba su, kamar na faɗa, kashi tiriliyan 4 da biliyan 91, wanda ya yi magana akan cewa wannan an yi ne saboda a inganta harkan tsaro, saboda jami'an tsaro ɗin su ma a boost ɗin morale ɗinsu, sannan kuma a saya ma jami'an tsaron sojojin sama, a sojojin ƙasa da na sama da 'yan sanda da kuma civil defense da kuma duk wani paramilitary irin su immigration da custom ɗin nan, za a inganta musu a hanyar ayyukan, saboda su ma a ƙoƙari a yi yaki da 'yan ta'adda abu wanda suka addabi arewa maso yamma da kuma kudancin ƙasar nan ma da sauran makamantansu, saboda a samu mutanenmu su fita su yi noma, a samu abinci. Saboda ai Malam Aminu, a cikin wannan kasafin shekara mai zuwa na 2025, Malam Aminu, ai shi Ahmed Bola Tinubu ya magana akan cewa za a daina shigo da kayakin abinci a waje, wato bi ma'ana Yawa, bi ma'ana za mu ci
Wato mu za mu ci da kanmu kenan. Kamar tsarin da ita gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi.
Haka yake, haka da ya nuna a cikin wannan kasafin nasa, bi ma'ana za a taimaka ma manoma na gida akan wasu kayayyakin noma irin su wato taki zamani da sauran makamantansu. To amma ai ba taimaka ba idan har ba a samu an inganta tsaron kamar da shi ya faɗa da sauran makamantansu ba, duk wannan abun ba za a samu a cimma burin abubuwan da ake so ba. Sannan na uku, ya yi maganan ba da kiwon lafiya ta matakin farko, wato primary health care, Malam Aminu. Kwanakin baka manta ba, ko a cikin kasafin wannan shekarar da muke ci da bai kare ba, an yi ai maganan primary health care ne, wato harkan tsaro, harkan ilimi, Yawa, harkan Lafiya ta matakin farko.
a matakin farko. Harkan lafiya.
Amma har yanzu, Malam Aminu, za ga akan cewa ko ka je asibitocin teaching hospital na gwamnatin tarayya da sauran makamantan sunan, ba ka iya ka je cikin ofishin ko kuma cikin wato shagon pharmacy ka je kana neman magani ka same shi da sauƙin kuɗi. Wannan abun wani sa'i, wato kudirin da ake magana kuma kasafin kuɗin nan kawai za a yi ce an yi shi ne, amma mafi yawa ba a ganin shi a ƙasa, Malam Aminu. Sannan a cikin wannan kasafin da muke magana din na 2025 da biyu, insha Allah, ya yi magana akan harkan ilimi, ya ba ma harkan ilimi biliyan tiriliyan 3 kai da biliyan 50 da wani abu. To wannan kuma da ya magana ya ce akan cewa Wannan gwamnati din sun ƙoƙarin ba ma yara bashi ta wannan hanyar ba da bashi na ɗalibai, inda ya ba ma yara wajen 300,000, Malam Aminu. An kashe wajen biliyan 40 ko biliyan 30 da wani abu akan wannan tsarin. To ya sake cewa za a inganta irin wannan tsarin ne saboda yara su samu ilimi na gari, Malam Aminu.
To misali idan muka ɗauki abin da ya shafi shi kan tattalin arzikin, wato ɗagawarsa, kamar yadda ƙididdiga ta nuna cewa a shekara ta 2023 da ta gabata, wato kasafin kuɗin ya ɗaga ne da kimanin maki 2.54, amma a zangon ƙarshe, duk da a zango ake magana, na wannan shekara ta 2024 sai kasance ya ɗaga da maki 3.46, wanda ake ganin cewa kamar akwai ci gaba ga fannin tattalin arzikin. To amma kuma idan muka auna da halin da ake ciki a shekarar 2023 zuwa yanzu, kana ganin yanayin da mutane suke mu'amalar su da kuma walwalar da ake daidai ake tafiya da al'amura, akwai wato alamun cewa tattalin arzikin ya ɗaga, al'umma kuma sun fahimci hakan kuwa?
Eh to amma Aminu, ai kamar da shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu abin da yake gama 'yan majalisar dattawa da wakilai, in ka duba ai a rubuce, Malam Aminu, za ga kamar akan cewa kuduri ne ko kuma kasafi ne mai kyau, amma abin da yake faɗa ai tun da farko ya ce akan cewa dole ne 'yan ƙasa a yi haƙuri, ya san irin wannan halin da ake ciki. Sannan ya nuna kamar da ka faɗa akan cewa ai wato a cikin kwata na ƙarshe wannan shekarar da muke ciki, wato wata 9 da muke ciki, an samu cin gaba wajen wato farfaɗowar tattalin arzikin ƙasar nan. To amma kuma yana nuna wani akan irin kudurorinsa da ya aiwana, wanda mun sani da mafi yawansu mun san akan cewa kudurin mafi yawa shine maganan cirewa maganan tallafin man fetur, sannan kuma neman ma daraja ma naira. Ya sake magana ma a cikin wannan kasafinsa inda ya magana akan cewa, Malam Aminu, ai an sa gangan mai inda za a dinga tunanin saidawa akan dalan Amerika 75 per barrel kenan. Sannan kuma ya ce ai za a haƙi man fetur, wato wanda za a haƙa a rana za a yi haƙan gangan mai da ɗan dama fiye da abin da muke haƙa yanzu. Sannan ya ce kuma ai a naira, kamar da faɗa, ya ce naira ta nema kanta daraja nan da in aka bin ai yanzu ai dalan ana karɓan shi akan 1,700 ne, Malam Aminu. To yana ganin akan cewa in muka shiga wata kwata na mai zuwa za ta sauka ƙasa har zuwa wani tunaninsa shine wannan kasafin kuɗin za a shiga na shekara mai zuwa ɗin, dala za ta sauka akan 1,500, Malam Aminu. Hasashen shi ne abuwa wannan abubuwa ne wanda a rubuce ne, Malam Aminu, amma kuma idan ka zo a zahirce za a gan akan cewa gaskiya mutane suna cikin wani takura dai na saboda cire wannan tattalin tallafin man fetur din, kuma nemo ma naira ta nema kanta daraja. Sannan yawa, to sannan saboda kawai duk wani abu wani wato in aka karanta maka za ga akan cewa abu ne mai kyau, amma haka in aka fara aiwatarwa kuma za ga akan cewa ba haka ba ne. Saboda me? Abin da ake cewa social responsibility, abin da gwamnati ya kamata su kawo sauƙi na tallafi ma 'yan kasa idan har ana irin wannan kasafin kuɗi na kuma a ƙoƙarin aiwatar su kamar da ya faɗa ɗin. Malam Aminu, ai mun sha gani a wannan lokacin da muke ciki na wannan kasafin da muke cikin yanzu ɗin, inda aka magana za a yi CNG motoci ma mutane, sannan za a yi abin da ake cewa food security, wato abinci da sauran makamantansu, wanda in ka je kasuwa ma da lokacin aka ce an kawo shinkafan gwamnati akan 40,000 da wani, in ka je yanzu baka ka samun ta haka. To gwamnati tana da wato kudurori masu kyau ko kuma abubuwan da za su aiwatar masu kyau, amma dai kawai sai kan kafansa su yi abin da ya kamata ne, Malam Aminu, ba sa yi. Shine abin da shi shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu yake cewa lalle lalle ya rage masu ma'aikatan gwamnati su ma su tashi haikan su tabbatar akan cewa wannan policy din shi na Renewed Hope din a tafi da shi ko bin gaba ki ɗaya saboda a samu sauƙi. Amma babban abin da ke damu, Malam Aminu, shine ai ya ma faɗa akan cewa shine cin hanci da rashawa yana cikin abin da ke kawo mana wannan teku na ƙoƙarin ganin cewa an cima wato kaman kasafin kuɗi na kowane shekara da muke fama da shi a ƙasar nan, wanda dole ne sai mun yaki wannan abubuwan da sauran makamantansu. Wato dai amma ma'ana yana nuna kan 'yan ƙasa kowa ya samu ya yi kishi da ya kamata. Sannan ma'aikatan gwamnati da suke duk wani farni kuma a cire maganan cin hanci da rashawa, a yi aiki tukuru saboda a cimma wannan maganan kasafin kasan da ake so na kowane shekara. In ka duba za ga akan cewa ai, Malam Aminu, rahoton da muke dinga yawan samu akan maganan Tattalin arziki ya nuna ma akan cewa ai kullum kawai kamar da ka faɗa na a cikin koma baya ake, saboda ba don ko ba ne kawai wayansu hukumomin gwamnatin tarayya wanda yake da su ne masu tsawatarwa, misali kamar Consumer Protection Council da sauran makamantansu, ba sa aikin su. To amma abin da ya nuna ana kan cewa yana kira ga ma'aikatan gwamnati su masu tashi hakan a yi abin a rungumi wannan Renewed Hope na wannan gwamnati din, na kuma ganin cewa kasafin kuɗin da ya yi ya fara ganin tasirin abin da muke ciki na wata 9 na shekarar nan muke ciki din, saboda ƙididdigan da ke fitowa daga hukumar ƙididdigar ɗan ƙasa na nuna akan cewa ai wato kaman inflation ta ɗan hawan sa'i a ce kuma an samu cin gaba ta wajen tattalin arziki da sauran makamantansu. Da shi ake amfani wato kaman parameter na ganin abin da zai faru a shekara na gaba ne. Sannan kuma muna kira akan cewa idan ana ganin irin wannan gwamnati din, to ya kamata ita gwamnati kuma ta dinga tsawatarwa ga ma'aikatansu ne su yi abin da ya kamata, saboda a gaskiyar magana, Malam Aminu, 'yan kasa suna cikin mawuyacin hali kamar mun sha faɗa kullum, kuma muna faɗa akan cewa gwamnati ya fita su fito da wayansu irin wato kamar kudurorin da za su taimaka ma 'yan ƙasa wanda za a fito da mutane a cikin wannan kangin. Ma shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya nuna akan cewa eh nan ya san ana cikin irin wannan mawuyacin hali. So amma mene ya kamata yi? So ya kamata kuma a fadan ƙarƙashin ma'aikatan gwamnatin tarayya gabaki ɗaya a dinga tsawatarwa su yi abin da ya kamata. Idan gwamnati za ta yi aiki akan wannan price control din, a tabbatar da cewa eh an ajiye kuɗi akan kayan abinci na masarufi, kayan abinci akan kasuwa.
Wato akwai dai farashin, akwai control kan farashi, ƙayyade farashi.
Yawa dole ne in ba a tsawatar ba, duk wannan abin da yake faɗa a cikin kudirin kasafin shekara mai zuwa ɗin, malamin, ba za a cimma shi ba.
To jama'a masu kallon mu, shirin siyasar Najeriya yau kenan wanda yake zo muku kai tsaye da kanan gidan talabijin na PNB. Da haka nan wannan gaba za mu je ga hutu rabin lokaci, da muka dawo za mu ƙara sauran batun da ya rage mana, musamman za mu ji wani irin ƙalubale ne kasafin da ya gabata ya fuskanta, sannan kuma me ya kamata a yi domin a tabbatar da cewa wannan kasafin na 2025 wato an aiwatar da shi yadda ya dace, ba a rinka aiwatar da kasafi wanda ma ko rabi ba kai. Idan muka duba kusan yana ɗaya daga cikin matsalar da kasafin da ya gabata ya fuskanta kenan. Da haka an ku dakace mu, idan muka dawo din za mu ɗora.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya a yau na wannan rana. Yanzu kam za mu ɗora da ka inda muka tsaya. To Gambo, idan muka duba wato kasafin da ake aiki da shi a yanzu, wato na 2024 kenan. Tunda yanzu ana magana ma ina da kusan sauran wata 6 kamin ya ƙare. Kuma yanayin yadda ake aiwatar da kasafin ana ganin kamar wato ba a aiwatar da shi yadda ya dace ta wani ɓangare kenan. Amma su kuma suna ganin cewa ba na abu ya kawo haka ba illa saboda taɓarɓarar tattalin arziki da kuma wasu tsare-tsare na gwamnati da ake bullowa da su yau da gobe. Amma bisa nazarin da kai, wani irin matsaloli ne kake ganin cewa shi wannan kasafin da muke aiki da shi, wanda ake shirin ban kwana da shi a ƙarshen, wato a cikin kusan ce maka tsakiyar shekara ta 2025, ya rinka cin karo da su, ya rinka cin karo da su?
To abin da ke faruwa, Malam Aminu, a wannan karni, wato wannan kasafin kuɗi da muke ciki, wanda a yanzu kamar da ka faɗa a cikin wata 9 da na wannan kasafin kuɗi da muke ciki an samu cin gaba, za mu ce na wajen kashi a percentage kenan 3 point something na bisa ɗari, ga in ka compare, in ka haɗa shi da abin da ya faru a shekarar ta da gabata, za ga akan cewa tattalin arziki mu yana wajen 2 point something ne. To kaga an samu, in ka duba a cikin wata 9 an samu ci gaba, kar mu ce ko ci gaban mai hakan ruwan rijiya ne.
Samu ci gaba. Rijiya.
Sannan za ga akan cewa a kasafin wannan shekarar da muke ciki har yanzu, Malam Aminu, a cikin rumbunmu na ajiyan kuɗi, wato foreign reserve ɗinmu, ana da wajen biliyan na naira biliyan 40 da wani abu wanda aka samu aka ɗan tara, wanda ana gudun karta kwana ko da Wata bala'i zai faɗo ma, wato biliyan a dala kenan, dalan Amerika, wanda ko da karta kwana za a samu wani wata ko wani wata tsayatuku ya faru ma ƙasar nan, za su yi wannan kuɗin da aka tara. In baka manta ba, ai ko lokacin su Abacha ana tara irin wannan foreign reserve ɗin, amma daga baya ko a gwamnatin ta gabata, wato 2020 da lokacin su Buhari, za ga an ce ba da irin wannan kuɗin a cikin foreign reserve ɗin. Amma yanzu ana da wajen a kimanin a cikin yadda shi Ahmed Bola Tinubu yake faɗa, sun tara wajen biliyan 42 na dalan Amerika. Sannan Malam Aminu, in ka duba za ga akan cewa a saboda irin wato economic policy na wannan gwamnati na wannan shekara, yauwa, maganan tattalin arziki na ƙasar nan, an samu wato yawan fitar da kaya waje ya ninka yawan siyo kaya a gida, wato
da Wato an samu ci gaba don fitar da kayayyaki.
An samu.
Maimakon mu zama ci ma zaune.
Yawa, haka an samu kuɗi suna ana wannan cinikayya din, wanda kuma an in ka duba ai saboda cire maganan hana aka cire maganan tallafi, amma yanzu an daina kawo mai daga kasan waje, sai dai ko kamar da mun sani abin da ke faruwa a kamfanin Dangote Refinery da kuma sauran cinikayya da ake yi, za ga akan cewa yanzu ai ba a kawo mai daga kasan waje kamar a zamanin da. To ga ita wannan ci gaba ne in ka duba a cikin, kuma ana tunanin in aka shiga shekara mai zuwa, Malam Aminu, za a ƙarfafa wato fitar da man a waje kamar da na faɗa, gangan man za a haƙa, sannan kuma wanda ma aka tace a matatu da muke da shi a ƙasar nan za su iya su fitar da shi. Sannan kuma ai in ka za ga akan cewa wato tattalin arzikinmu na ƙasan, kuma zan ce a wato kasafin kuɗinmu na shekarar nan muke ciki, an fi ba da fifiko ma masu 'yan kasuwa, wato za a ce wato investment kenan, wanda za mu ce kamar masu yawa masu zuba jari na gida da sauran makamantansu. Ana ƙoƙarin a kore abubuwan gwamnati wanda dai kawai kamar misali a ce wannan ma'aikata ta gwamnati dai na shigo da kai, kamar da muka san NNPC da sauran kan makamantansu. Kaga NNPC a da ai gwamnati ne ta kancan take ciyar da su, take shayar da su, kuma amma ta zama a kamfani ce ta kanta, wato private partnership ya fi yawa a wannan lokaci din. Za kuma inda gwamnati za samu kuɗin shiga ta wajen haraji da sauran makamantansu. A taƙaice za ga akan cewa tattalin arzikin, wato kasafin kuɗin da aka yi na wannan shekara ɗin, alkalaman ne ya sa suka nuna akan cewa an samu kare na ci gaba in aka duba da abin da ya faru a 2023, Malam Aminu.
Eh, to yanzu wannan kasafi na 2025 kusan za mu iya cewa shine 'yan Najeriya za su sa ido su ga cewa shin sauƙin da aka ce zai kawo, magana ma wato batun rage hauhawar farashin kayayyaki da kashi 15 nan da shi shugaban ƙasan ya ce, da kuma yanayi da za a ƙara inganta tsarin baiwa ɗalibai wato bashin kuɗaɗe domin su je su yi karatu, da kuma ƙoƙarin ganin cewa an farfaɗo tattalin arzikin, wanda yake an sha faɗan irin wayannan maganganu, amma 'yan Najeriya kullum suna kallon abin a matsayin cewa faɗan magana ba wahala, wato aiwatarwa kuma a ga abin a ƙasa shine babbar matsala a Najeriya. Saboda haka misali kamun je ka abin nan ɗin, a nazarin da kai kana ganin cewa akwai yiwuwar wannan karan a kasafin da za a yi na 2025 abubuwan za su canza ba kamar yadda aka saba gani a baya ba?
To alhamdulillah, Malam Aminu, a gaskiyan kamar da shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya gabatar ma 'yan majalisar dattawa da wakilai neman yaddan su dubi a wato kuduri ko kuma kasafin kuɗi na shekara mai zuwa, inda kai maganan saboda cin gaban da aka samu na ba da bashi da 'yan makaranta da sauran makamantansu din, ganin cewa kamar da aka faɗa kan cewa a cikin shekara mai zuwa za a samu kashi 15 cikin 100 na tattalin wato talauci da wani sabuwa zai ragu da sauran makamantansu. Ai kamar da na faɗa ne, Malam Aminu, ba kawai a zo a yi bayani ma 'yan majalisu da kuma 'yan Najeriya suna kallo ba ne, muddin ba a yi abin da ya kamata man kamar na faɗa. Na ɗaya shine ma'aikata, kamar da shi ya faɗa shi shugaban ƙasa akan cewa akwai cin hanci da rashawa a katutu a ma'aikatan gwamnati da sauran makamantansu, dole kuma su yaki kansu akan wannan abun, a yi abin da ya kamata. Sannan kuma kaga na kawo misali da hukuma tsaye da farashin kayayyaki da sauran makamantansu. To dole ne irin wani hukumomin a sa ido akan su yi abin da ya kamata, Malam Aminu. Sannan na uku kuma, idan ba su yi ba, Ya kamata kuma a ɗauki hukunci mai ƙarfi wanda mu za mu dinga bibiyan, muna gani akan cewa wane saboda ya zalunci ko kuma ya zambaci gwamnati akan kaza, ga irin hukuncin da aka yi a kansa. To idan ba a irin wannan abu, Malam Aminu, za a zama kaman menene za a ce, tatsuniyan karan kurege ne wanda za a zo ne kullum kawai a karanta wa mutane sannan a tafi baya aiwatarwa. Amma idan har aka bi aka aiwatar da wannan kasafin kuɗin 2025 ɗin kamar da ya faɗa, sannan kuma aka rage yadda faɗa kan cewa dole ne a rage kashe-kashe kuɗi na ba dalili, wato kakan dole ne za a samu, za a inganta. Sannan kuma kamar na faɗa, social responsibility da ya kamata, wato yi ma mutane ƙasa abubuwan da ya kafa na tallafi, ba wai irin tallafin da muke gani akan cewa an ce an tura ma wasu kuɗi 10,000 10, 20,000. A'a, a yi abin da kamar misali harkan sufuri, a kawo sauƙi ma 'yan kasu. Malam Aminu, harkan sufuri na shine babban ma magana da ya kamata gwamnatin nan kuma a cikin kasafin shekara mai zuwa ɗin nan a yi aiki a kai, saboda kullum maganan sufuri yana hawa-hawa, duk da cewa ya faɗa kan cewa kashi 15% shekara mai zuwa duk wasu abu za su soka. To muna musu fatan alherin haka din, in aka samu sufuri ta soka sosai.
Wato hakan ta tabbata.
Ta tabbata din. To sufurin ta tabbata haka din, Malam Aminu, za a samu sauƙin hawa-hawan kayan abinci, saboda ai hawa-hawan kayan abinci wani abu yana danganta da kan maganar sufuri ta ma tana wannan, saboda idan kuɗin man fetur ta yi yawa kuma ba a yi sauƙin mutane kamar na CNG da ake magana nan ba, wannan abu, Malam Aminu, zai zama kamar na faɗa ne kawai, tatsuniya ne an karanta mutane. Amma kuma abin, amma idan aka abin da ya faɗa na faɗa kamar da shi ya faɗa, ya rage ma ma'aikatan gwamnati su taimaka akan harkan wato cin hanci da rashawa, ya rage ma gwamnati ita ma su ma su yi magana akan maganan sufuri da sauransu makamantansu, ya rage ma gwamnatin kuma ita ma ta yi maganan taimaka ma manomanmu da kayakin noma cikin sauƙi, wato a musu tallafi irin su maganan taki da sauran makamantan, a musu tallafi saboda a yi kuma ya rage gare su kuma kuɗin da aka ba ma ita hukumar gidan tsaro su yi abin da ya kamata a kare dukiyar 'yan ƙasa, a kare manoma, a kare mu gaba ɗaya, saboda kowa ya samu kwanta kamar da shi Ahmed Bola Tinubu ya faɗa kan cewa mutane su bacci ba tare da sun samu wani fargaba ba.
Za a samar da tsaro a ƙasa.
To idan aka yi wannan abu, Malam Aminu, a cikin shekara mai zuwa kamar da ya faɗa, tabbas za a iya samun wannan nasara din. Amma kuma idan aka yi burus, aka yi an mana tatsuniya ne kawai, aka ƙyale mu da shi, to bi iznillah astaghfiru, ba mu fata dai a koma irin gidan jiya.
Wato kana ganin idan ba a, wato ya kamata dai a sauya tsarin da ake tafiyar da shi, tsarin kasafin kenan.
Tabbas ya kamata, shine abin da zai fito da mu a cikin wannan halin. Wannan shine abin da ya kamata, kamar da shi ya gaya masu 'yan majalisan wakilai da kuma dattawa zaman nan da aka yi na kasafin wannan shekara din. To muna musu fata su kuma su dubi inda abun da ya kamata a yi sore a su yi karatun a ciki, su kai karatun farko, karatu na biyu, sannan kuma ma'aikatan da suke da daman su zo su kare wato kasafinsu, su zo su kare kasafinsu, a sake musu ba babban makaman harkan tsaro na Malam Aminu ya kamata a ce.
Kasafinsu.
Sannan kuma inda na magana akan maganan more kayan rayuwa, maganan hanyoyi nan, gaskiya ya kamata 'yan majalisan su yi wani abu akan hanyar nan da nake faɗa na Abuja zuwa Kano, a yi hanyar nan da ke tashi daga Gombe zuwa wajen Biu zuwa Yola, ta wannan ɓangaren wajen nan, ita ma hanya ne tana ta buƙata ne ma. In ka dubi gabaki ɗaya a cikin arewa maso gabas, arewa maso gabas din ma, Borno maso yammaci, wato sauran Borno da sauran makamantan su nan, ba su da wani hanyoyin da kirki, wanda kuma wannan yanki ne a ƙasar Borno na sani, na yi yawo kuma na san gwajajen nan gabaki ɗaya inda ake noma, ake fitar da kayan abinci da sauran makamantansu, da ya kamata a ce a musu tsaro mai ƙarfi a wannan wajen, sannan kuma a gyara musu hanyoyin su, Malam Aminu. Sannan in aka yi haka din, a gaskiya za a yadda akan cewa gwamnati nan da gaske ta zo na ganin cewa ai an samu yawa sauye-sauye.
Sauye-sauye masu kyau.
Sannan ma musamman ma akan harkan food security nan da muke magana, Malam Aminu.
Tunda shi ne babban matsala.
Shine babban matsala. In aka samu food security mai kyau, in aka samu harkar sufuri mai kyau, dan Najeriya ba abin da ya damunsa. In zaka sata ma ka je ka gaya ma Allah can.
Wato ibada in dai zai ci ya koshi kuma za a samu da tsaro, zai yi walwala, shi ke na riga an biya shi duk wata sata za a yi bai damu da ita ba. Wato kawai bai san ciwon kai wakil to da ɓangare kenan.
Ya san ciwon kansa. To ai shugaban ne kullum abin da muke gaya musu ne, amma wayansu su ba sa jin abin da ake gaya musu. Kana faɗa ne, Malam Aminu, sai dai su ji ka, in ma ka takura musu sai dai su nemi inda za su yi da kai.
To Allah ya sauka.
To Allah sa a gyara din a Gambo. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan lokaci. A madadin shi bakon namu ne, wato Gamba Isa, wanda wato ya mana fashin baki da kuma raware zare da abawa a game da kasafin kuɗin na 2025 wanda muka wato wanda shugaban ƙasan ya aiwatar da ya gabatar a zauren majalisa yau. Da Gamba, muna godiya da wannan fashin baki.
Kare Malam Aminu.
To a madadin sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu Dahiru na shirya na gabatar nake cewa mu kwana lafiya.